A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wan nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga mu ɗauke da wani babban sirri mai girman gaske da izinin Allah. Wannan tasarifi ne yadda za a yi tasarifin kuɗi, insha Allahu ta'ala, kuma tasarifi na gaskiya ingantacce, kuma za mu yi bayani yadda ya kamata yadda ake yin wannan tasarifi. A sakamakon 'yan uwa da dama sun wahala akan tasarifi a sakamakon wasu matsaloli da dama. To insha Allahu ta'ala gashi mun zo muku da tasarifi ingantacce wanda za a yi kuma ya yi kuma ba tare da an sha wata wahala ba insha Allahu ta'ala. Da fari dai abin da ke hana ma tasarifi yi shine rashin sanin yadda ake yin shi. Ko da ka ji an yi bayanin shi, to idan ba ka san yadda ake yin aikin ba, to gaskiya ba lallai ne ka yi shi ya yi ba. Saboda haka yau 'yan uwa za mu sanar da ku yadda ake yin tasarifi, sannan kuma da yadda za ka yi shi wannan tasarifin ya yi kuma buƙatan ka ta biya da izinin Allah. To amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, in yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, to ka taimaka ka danna alamar subscribe mai nuna kai ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka ne. Sannan a danna like a wannan bidiyo, sannan a yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala, da fari dai yadda ake yin tasarifi ya zama dole ka san wa'innan abubuwa kamar haka. Na farko, ya kasance ɗakin da za ka yi aiki ɗaki mai tsarki ne, sannan kuma inda ba hayaniya a ɗakin, sannan kuma ya kasance ka san lokacin da za ka yi aikin ko ranar da za ka yi aikin. Sannan kuma ya kasance ka yi salful amar kafin ka fara aiki, sannan kuma ya kasance ka sayi turare mai kyau yayin yin aiki. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, a wannan gida ba mun cika kawo tasarifi ba ne, sannan kuma 'yan uwan da ma suke muna tambaya akan tasarifi ba mun cika ɗaukawa ne mu bayar ba. Sakamakon dalilai da ya sa wasu 'yan uwa ba su san yadda ake yin tasarifi ba, wasu an cuce su da dama, wasu kuma suna ganin kamar za su samu su yi tasarifin ne cikin sauƙi ko su samu kuɗin a banza. To gaskiya dukkanin wanda yake ɗaukan haka kamar zai yi tasarifi cikin sauƙi sannan kuma zai samu kuɗin a banza, to ya daina wannan tunani domin a wannan ba za ta hishe shi ba. Da fari dai, kamar yadda muka yi bayanin tasarifi da Ismullahil Azim da Sariqul Jinni, a wayanda suke tare da mu a wannan channel mai albarka sun sani. Sannan kuma idan ma ka bincika a wannan channel mai albarka za ka ga darussan insha Allahu ta'ala. To kamar yadda aka sani, tasarifi gaskiya ne ana yi yana yi, sannan kuma wasu suna yi baya yi sakamakon rashin sanin yadda ake yin shi, ko ganin cewa za su samu cikin sauƙi ko su same shi a banza. Kamar yadda wasu 'yan uwa suke kiran malamai ko suke min magana a kan cewa za su biya kuɗi a sauke musu kuɗi, to su daina wannan tunanin domin an damfari 'yan uwa da dama akan wannan lamari, shi yasa ba mu cika kawo shi ba. To amma sakamakon mun ga 'yan uwa suna ta mai da hankali a kai, shi yasa muka ce to insha Allahu a wannan lokaci za mu yi ƙoƙari mu kawo wa 'yan uwa tasarifi da kuma yadda ake yin shi domin su fita daga kwankwanton da suke ciki. Kamar yadda wani zai ɗauki kuɗi ya ce ya tura ma wannan malami ya sauke mashi da kuɗi, sai ya tura mai da kuɗin sai ya yi forget da shi sakamakon abin da ba a yi. To kaga ko da ka biya kuɗi ba za a ma ba. Kamar yanzu ka tambayi wanda bai sani ba, to ko ka biya shi kuɗi daga ya gaya ma abu, to tunda bai sani ba ya zai yi da kai? To amma duk da haka wasu 'yan uwa suke ta yawo, almajirai, wasu ma ba almajirai ba ne, suna cewa suna sauke mutum kuɗi. To kai ka tsaya ka yi tunani da kanka ka gani, ya za a yi wanda yake a wani waje za ka tura masa da kuɗi, bacin ka tura masa da kuɗi sannan ya sauke kuɗin kuma ya ɗauko su ya tura maka? Kaga abu ne wanda ba zai yi ba. To saboda haka 'yan uwa ya kamata a fahimci wannan. Na farko, kafin ka ce za ka yi wannan aiki, ka fara tsarkake wajen aikinka da jikinka, sannan ka tsarkake zuciyanka.
Domin kamar yadda muke gaya muku kullum cewa rauhanai aikin arawahu baya son mutum ya tsaya yana kokonto da cewa aiki zai yi ko ba zai yi ba. To wannan tasarifi ne wanda idan kai zai yi, idan kuma kana tunanin ba zai yi ba, to wannan kai ka yaudari kanka. Saboda haka yan uwa, insha Allahu ta'ala ga bayanin kamar haka. Bayan ka shirya, za ka nemi turare alƙali 10, sannan kuma a nemi mai kyau. Eh, insha Allahu a nemi mai kyau. Kamar yadda wasu suke zuwa suna cewa a ba su tasarifi, wani ma sai ka je yana cewa ba shi da kuɗi. To baka da kuɗi, ina ne kake da kuɗin da za ka sayi kayan aikin balle haka yi? Saboda haka ba a ce, ban ce ka je ka ciyo bashi ka sayi turare ba, ko ka kwashe kuɗinka ka sayi turare. Wannan turare na alƙali 10 mai kyansa baya wuce 20,000. To amma a sakamakon yadda damfara ta yi yawa, to har 200,000, 300,000 ana iya sayan ma. Kamar yadda za ka ga a turarukan za ka gansu da hoton kuɗi da hotunan dai wasu daloli haka, kuma duk ba masu kyau ba ne. To saboda haka a samu turare mai kyau. Idan kuma ka san baka iya samun turare mai kyau ko baka da hanyar samun turare mai kyau, to wannan aiki kawai ka haƙura da shi. Eh, kada ka wahalar da kanka, ka haƙura da shi. Eh, kada ka zo ka ba kanka wahala ga yara a gaya maka gaskiya. To bayan haka, bayan ka samu turarenka mai kyau, za ka samu zakara shekararre. Bayan ka samu zakara mai shekararre, ka tanadi wajen da za ka yi aiki, waje mai tsarki, sannan kuma waje wanda bai da hayaniya. Insha Allahu ta'ala ka tanadi salful ammar, ka san salful ammar, to daga nan ka haɗa kayan aikin da za ka yi wannan aiki da izinin Allah. To wannan aiki za a yi shi ranar Lahadi ne da daddare, bayan gari ya yi cif. Za ka samu allon azurfa. Idan ka samu allon azurfa, za ka rubuta wannan hatimi da kake gani a allon azurfa, sai ka sa shi a gabanka yayin da za ka yi aikin. Sai ka shafa wannan turare na alƙali 10 a jikinka da tasbinka. Bayan ka shafa, sai ka dama shi wannan zakara da ka samu shekararre, tun a kamar da maraice haka za ka samu wani almajiri ka bashi shi sadaka, amma kowane kala za a iya samu sai a yi sadaka da shi. To bayan ka rubuta a allon azurfa wannan hatimi, ka zo ka shafa wannan turare a jikinka da tasbinka, sai ka samu, amma ba a daduma ne za a zauna ba, za a zauna ne a tabarma karuni, ma'ana tabarmar kaba. To idan ka zauna a tabarmar kaban nan, sai ka yi salful ammar. Bayan ka yi salful ammar, za ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai ka fara wannan wuridi kamar haka: Ajibli ya halhaya ilu wal jinnu halhaya halhadishi. Ajibli ya halhaya ilu wal jinnu halhadishin. Haka za ka yi kafa 1111. To ‘yan uwa, sai a mai da hankali sosai, a kwantar da hankali yayin wannan wuridi, domin idan ka sani idan ka ƙara ɗaya, to aikinka ya samu matsala. Idan kuma ka rage ɗaya, to aikinka ya samu matsala. Saboda haka kana cika adadin, kana gama adadin, za a sai ka kwanta ka yi barci a ɗakin da ka yi aikin. Insha Allahu ta'ala, to kana yin barci a ɗakin da ka yi aikin, to hadimin zai bayyana a gare ka. Zai zo ya tada kai. Idan ya tada kai, za ka gan shi fari ne tsoho. To zai ɗauki jaka ya baka na kuɗi. To dama za ka rubuta adadin abin da kake buƙata a cikin wannan hatimi tsakiya inda kuka ga an buɗa, sai ka sa adadin abin da kake buƙata. To kana gamawa zai zo ya baka jakan da adadin kuɗin da kake buƙata. To ba zai yi maka magana ba, za ka ansa. Idan ka ansa, sai ka kwanta a cikin ɗakin. Idan gari ya waye, sai ka ɗauki abunka. To wannan jalabal tasarifi ne wanda za a kira hadimi ya kawo kuɗi. Sannan kuma wannan sirri ba wai sirri ne ji kana yi ka ba, duk wanda ya yi shi sai ya yi. Eh, lallai insha Allahu ta'ala, in dai ka bi ƙa'idodin da muka faɗa da kuma yadda muka ce a yi aikin, to sai wannan aiki zai yiwu da izinin Allah. Saboda haka kun ji bayanin sirrin kenan. Sannan kuma dukkanin wanda yake ganin zai yi tasarifi cikin sauƙi ko a banza, to ya daina wannan tunani.
Kamar yadda wani ɗan uwa ya min magana da cewa a bashi tasrifi, aka bashi tasrifi, sai na ɗauka na basa. To baccin na basa sai ya dawo ya ce yayi bai yi ba, sai na ce mai kai tsaya, a wannan sirri ba ta yiwu ka ce ka yi shi bai yi ba. Sai ya ce a'a. Daga baya sai ya ce a'a, ba wai bai yi ba ne, a aikin ne ya mai wahala. To saboda haka yan uwa ku sani ba a samun abu a banza. Eh, dole sai an wahala. Idan kuma kana ganin zaka samu a banza, to zaka ta wahalan nema a banza ɗin kuma ba za ka samu ba. Saboda haka dukkanin wanda ya ga an damfare shi akan ya tura kuɗi a mai tasarifi, to kada ya ga laifin wanda ya damfare shi, shi ne ya damfari kansa. Eh, domin son banza ne ta kai shi. Saboda haka yan uwa, ga yadda bayanin sirrin yake, kuma insha Allahu za mu na koyar da ku yadda ake yin tasarifi da izinin Allah, da kuma hanyoyin da ake bi kafin a samu nasara. Domin ko da baka yi ba, ka san yadda ake yi, to insha Allahu ta'ala mun ga a ƙaru. Saboda haka a nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing a wannan bidiyo. Mai neman ƙarin bayani zai mana magana ta WhatsApp ta wannan number. Kada a manta da liking, sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai. Insha Allahu ta'ala sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani sabon bidiyo. Da haka muke cewa ma'assalam, sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani sabon bidiyo da izinin Allah.